Yadda ake gane mace mai ƙarfin sha'awa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Mun yi wannan bidiyo ne domin ma'aurata kaɗai, banda yara ko waɗanda ba su da aure. Masana ilimin jima'i sun bayyana abubuwan da ake iya gane mace mai ƙarfin sha'awa daga kallonta. Shin kun san ta yaya ake gane mace mai ƙarfin sha'awa ko akasin haka? Mahimmancin kafar mace. Masana ilimin jima'i sun bayyana cewa mace ta ɓoye ƙafafunta ya fi ta saka niƙabi ta ɓoye fuskarta, domin kuwa sun ce idan namiji ya kalli ƙafafunta, in dai yana da ilimin jima'i, tamkar ya kalli gabanta ne, kawai kwanciya ne dai bai yi da ita ba. Masana ilimin jima'i sun bayyana abubuwa da ake iya gane mace mai ƙarfin sha'awa kamar haka. Na farko, idan ɗan yatsan ƙafar mace na kusa da babban yatsa ya fi babbar yatsa tsawo, to yana nufin mace tana da ƙarfin sha'awa. Haka kuma idan babbar yatsa na kusa da shi suka zo tsawo ɗaya, hakan yana nuna macen tana da sauƙin sha'awa. Idan babbar yatsar mace tana da girma sosai da kuma tsawo, to hakan yana nufin farjinta yana da ƙofa babba da kuma tsayi. Haka kuma idan kuma babbar yatsar ba babba ba ne sosai kuma bai da tsawo, hakan yana nufin farjinta ba shi da ƙofa babba, wato a matse yake kuma ba shi da zurfi. Na uku, idan mace na da wushiryar ƙafa, wato duk tsakanin yatsun ƙafarta akwai tazara ba sosai ba, to hakan yana nufin tana da ni'ima da ƙarfin sha'awa, kuma tana da daɗi na jima'i ga ɗa namiji. Na huɗu, idan diddigen mace yana da cika babu nama a cikinsa, to hakan yana nufin tana da juriya wurin jima'i, kuma tana da ƙarfin sha'awar saduwa. Duk ƙwalamar namiji za ta iya ɗauke buƙatarsa. Wannan su ne hanyoyi huɗu na yadda ake iya gane mace mai ƙarfin sha'awa idan an kalle ta, amma ga wanda ya san sirrin. Mun yi wannan rubutun ne domin ilmantarwa ga ma'aurata. Allah ya datar da mu, amin.